Kotun da ke zamanta a rukunin manyan kotunan jiha da ke Miller Road, ƙarƙashin mai shari'a Hadiza Suleiman, ta yanke wa wanda ake tuhumar Inusa Ubale shekaru 21 a gidan ɗan Kande, bisa samun sa da laifin cin zarafin wasu yara waɗanda shekarunsu na haihuwa ba su wuce 12 zuwa 13 ba. A takardar tuhumar 'yan sanda dai sun tuhumi Inusa Ubale, mazaunin ƙauyen Kadawa da ke ƙaramar hukumar Garin Malam a nan Kano, da cewa a wata rana cikin watan Agustan shekarar 2016 ya yaudari waɗannan yara mata, inda ya kai su ɗakin wani abokinsa mai suna Ubasan Kira, wanda a nan ne dai ya ci zarafinsu. Laifin da ya saba da sashi na 283 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Mai shari'a dai ta bayyana cewa waɗanda suke ƙara, wato lauyoyin gwamnati, sun gamsar da kotu da shaidu da kuma ƙwararan hujjojin da kotu ta gamsu cewar wanda ake tuhuma ya aikata laifin. Har wa yau shi ma Inusa Ubale wanda ake tuhuma ya tabbatarwa da kotun cewa babu shakka laifin da ake tuhumarsa da shi ya aikata, sai dai ya nemi afuwar kotu. A lokacin da take karanta hukuncin, mai shari'a Hadiza Suleiman ta bayyana cewa kotu dai ta gamsu da tuhumar 'yan sanda, har ma dai da shaidun da lauyoyin gwamnati suka gabatar da kuma hujjoji akan wanda ake tuhumar aikata cin zarafin ga ƙananan yaran, wanda a dan hakan ne ma zai tafi gidan ɗan kande na shekaru 21, fara zaman tun daga ranar da aka kama shi.